Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda baƙin ciki ya kama ni kawai sai na zauna ina kuka, sai na tambayi kaina, wai yaushe ne zan yi farin ciki ni kam? Yaushe ne zan yi murmushi? Irin murmushin nan na gaske mai zuwa har zuci. Ya siyo mana kayan abinci sosai ya kuma bani 10K ya ce kuɗin cefane. Saura kuma a ƙarar da su da wuri a ce min babu. Sauran kuɗin kuma ban san me yi da su ba. Kwana 2 bayan nan tun da rana na ga yana ta min fara'a, sai na sha jinin jikina. Da dare ina kwance a ɗaki sai gashi ya buɗe ƙofa ya shigo. Na yi sauri na rufe idona, dama fitila a kashe take. Ya ce Diyam, Diyam. Na yi banza na rabu da shi sai ya hau kan gadona. Sai na yi juyi na fara munsharin ƙarya. Irin wannan munsharin mai kamar kakin majina, sai ya yi tsaki ya tashi ya fita. Na gyara kwanciyata a raina na ce sai dai ka je ka rungumi fulo ba ni ba. Cikin sati ɗaya da dawowata, amma wancan karan wata na 7 a gidansa, tun ran da ya rafe ɗina bai kuma kallata da wannan maganar ba. Menene ya canza yanzu? Sai na yi tunanin cewa da yana da kuɗi yanzu ba shi da su. Abin da yake iya siya a waje yanzu ba zai iya siya ba. Wato wannan shi ne dalilinsa na yarda da dawowata, irin ga banza ta faɗi ɗin nan ko? Ni kuma in dai haka ne ba zan yarda ba, sai na san yadda na yi na karɓa wa kaina ‘yanci. Sai kuma na yi mamakin kaina yadda na yi realizing Sagir yana neman mata, amma ko a jikina wai an tsikari kakkausa. Ko kaɗan ban ji raina ya ɓaci ba, alhalin ko yanzu da nake matar wani in na yi tunanin Sadauki da budurwa ba ƙaramin ɓaci raina yake ba. Balantana in yi tunani ya yi aure, ba zan iya ɗaukar wannan abun ba. Yadda Sadauki yake ji a ransa a yanzu da nake matar wani har na haihu da wani, ko ya yake ji, ko ya yake tunani. Washegari ya tashi yana ta fushi, ni ko kallo bai ishe ni ba. Zai fita ya ce zan yi baƙi anjima. Abokaina ne manyan mutane ne sun zo sun takura wai sai sun zo sun ganki. Please, kar ki kunyata ni, ki yi musu abinci. Kuma ki yi shiga mai kyau. Ki sa kayan da za su ƙara miki girma. Bai jima da tafiya ba dai sai gashi ya dawo da kaji wai duk a yi musu. Muka yi abinci ni da Uwani muka jera a dining, muka gyara gida tsaf yana ta ƙamshi. Na tafi sama na yi wanka na saka wata doguwar riga ta atamfa. Dama ba kwalliya nake yi ba. Na saka hijab na yi sallah, ina zaune a kan sallah ya shigo ya ce ga su sun zo, kuma please ki cire wannan dogon abin. Ya juya ya koma. Na tsaya ina tunanin menene dogon abin, doguwar riga ko kuma hijab ɗin. Na tashi na gyara hijab ɗina na bi shi, suna zaune a falo. Suna zaune a falon ƙasa kusan su biyar duk irinsa. ‘Ya'yan masu kuɗi masu ji da kansu. Na zauna a hannun kujera na gaishe suka amsa suna tsokana ta, wai amaryar da ake ɓoyewa. Ina kallon Sagir yana ta hararata ne kamar ban gan shi ba. Sai cewa yayi, kin zo kin zauna kin saka mutane a gaba, ba za ki tashi ki kawo musu ruwa ba? Na fahimci lallai so yake ya diska ni a gaban abokansa, ya nuna musu ba so na yake yi ba. Ni kuwa bai san yadda nake jin haushinsa ya fi yadda yake jin nawa ba. Na miƙe sai cewa yayi au. Ina miki magana ba za ki tsaya ki gama ji ba sai ki wani tashi ko? Na dawo da baya na tsaya a gabansa na ce, wanne daga ciki kake so Sagir? In tsaya ka yi min faɗan ne sai in kawo musu ruwan, ko kuma in tafi in kawo musu ruwan sai ka yi min faɗan? Wanne ka zaɓa daga ciki? Kusan gaba ɗaya suka kwashe da dariya, ya kasa cewa komai ya tsaya yana kallo na. Sai na ɗaga kafaɗata na ce, abinci yana kan dining, you can serve them in ka gama faɗan. Na juya na yi shigewa ta sama. Ni kaina na san na gama da Sagir, amma kuma shi ya jawo wa kansa. Me yasa zai yi tunanin bara ya wulaƙanta ni a gaban abokansa? Ko yana ganin hakan zai ƙara masa class ne a cikinsu? Ina nan zaune na ji fitar su a motoci, sai kuma na ji yana hawowa. Na san zuwa zai yi mu yi ta, amma sai na ji bana jin tsoronsa. Ya shigo har ɗakina ya ƙaraso gabana ya tsaya, kawai sai jin saukar mari ne a fuskata. Saboda ƙarfin marin har sai da na daina gani for some seconds, sannan ya sauke min a ɗaya side ɗin. Sai da na ji taste ɗin jini a bakina ya nuna ni da ɗan yatsa. Ke har kin isa ki ce za ki gaya min magana a gaban abokaina? Me kika ɗauki kanki ne? Wallahi ki bi ni a hankali Diyam, in ba haka ba wata rana sai na kai gawarki gida. Ya juya ya fita.
Na riƙe fuskata na zauna a bakin gado, ba zan iya tuna sanda aka taɓa mari na ba. To ni waye ma mai duka na in ban da inna? Ita ma kuma mostly a ƙafa take duka na. Hawaye ya fara bin kunci na ina lissafa irin abin da zai faru da a ce da ni wani ya yi min wannan marin a gaban Sadauki. Ni ce kuka har magariba ina ta yi. Daga yin sallah kuma sai zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Uwani ta ji shiru sai ta tarar bana jin daɗi, sai ta zauna a wajena har sai da Sagir ya dawo sannan ta sauka. Tun daga ranar ban kuma lafiya ba. Yau zazzaɓi, gobe amai, jibi ciwon ciki. Sagir kan fushi yake da ni sosai. Ni kuwa ta kaina nake yi. Bai ma kula cewa bani da lafiya ba, ballantana ya yi tunanin kai ni asibiti. Bayan na yi kusan sati ina jinya, ran nan Uwani ta ce min, "Diyam, anya kuwa ba za ki yi wa Sagir magana ya kai ki asibiti a gwada ki ba? Ni fa ina ganin kamar juna biyu ne da ke." Sai na ji wani amai ya taso min, na je ne na gama na dawo na ce, "Ciki fa Uwani." "Wane irin ciki kuma?" Ta ce, "Ni dai na faɗa miki, kuma ki je a gwada ki ki gani." Sai na hau sama da sauri ina jin kamar labarin mutuwa ta Uwani ta faɗa min. Na faɗa kan gado na kama kuka. Na shiga uku ne Diyam, sai na fara addu'a, Allah ka dube ni, Allah ka sa kar maganar Uwani ta zama gaskiya. Amma kuma na san rabona da period tun ina gidanmu, ga kuma abin da ya faru ranar da na dawo. Ina nan kwance Sagir ya dawo yana ƙwalla min kira, na tashi na same shi a tsaye a ƙofar ɗaki, sai ya ce, "Ki shiga ki gyara min ɗakina." Na wuce shi na shiga na fara harhaɗa uban lodin kayansa duk da ya barbaza a ɗakin. Ga zazzaɓi ga shi jikina babu ƙwari saboda amai. Shi kuma ya tsaya a ƙofar ɗakin ya harɗe hannayensa yana kallo na. Na ɗaga wata riga kenan na ji ƙamshin turarensa ya doke ni sai amai. Da ƙyar na ƙarasa toilet na fara kararawa, sai ya biyo ni ya tsaya a bakin toilet ɗin yana kallo na. Har na gama sannan ya ce, "Ba ki da lafiya?" Ban ce masa komai ba. Ya ce, "Me yake damun ki?" Na ce, "Zazzaɓi." Ya ce, "Da amai?" Na girgiza kaina da sauri na ce, "Warin turarenka ne ya saka ni amai." Ya ce, "Amma ai kullum shi nake sakawa, baki taɓa aman ba sai yanzu. Are you pregnant?" Na yi shiru ban ce masa komai ba, sai ya yi tsaki. "Ke ban san wace irin mace ba ce ke, daga an taɓa ki kaɗan sai ciki." Na ji wani abu ya tsaya min a ƙirji, na wuce shi na dawo ɗaki ina cewa tunda dai ba ni na hau kan kaina na yi wa kaina cikin ba, ai da sauƙi. Idan ka tsane ni da yawa ka sallame ni mana in tafi. Ya biyo ni yana cewa, "Waye ya ce miki na tsane ki?" Na tsaya ina masa kallon kar ka raina min hankali, sai ya ce, "Idan da ba na son ki Diyam, da tuni kina gidanku wallahi, ko don wannan rashin kunyar taki. Kuma yanzu ko don wannan samun cikin da ake yi, ai ya kamata ki fahimci cewa we are meant to be together. Ki kwantar da hankalinki mu yi rayuwar. Ki cire Sadauki daga zuciyarki kuma." Ban ƙarasa jin abin da zai faɗa ba na fito daga ɗakin na koma nawa. Washe gari shi ya tashe ni da safe wai in shirya mu je asibiti. Muna zuwa ya samu doctor da na lura kamar sun san juna ya ce, "PT za ka mata, please." Sai daktan ya yi dariya ya kira wata nurse ya haɗa muka je ta yi min and it came back positive. A ranar na yi kuka kamar idona zai fita. Tunda muka koma gida ya tare a ɗakina yana jinyata. Shi ne bani magani, shi ne yi min sannu da su haɗa min tea. Ni duk na ɗauka jinyar Allah da Annabi ce. Sai da ya sauke buƙatunsa a kaina sannan na fahimci inda jinyar ta dosa. Kayan lefe dai mun cinye su, babu biya babu ranar biya, sai kuma ya zo ya ɗauki set ɗin kayan kallo na falon sama ya siyar. Daga nan sai set ɗin gadon extra ɗakin da ba ma amfani da shi a sama, sai deep freezer. Duk abin da aka siyar daga an ɗan siyo kayan abinci an ɗan bani kuɗin cefane, bana kuma sanin inda sauran kuɗin suka yi. A haka har cikina ya tasa ya yi wata 5. Ranar nan na shiga kicin na rasa me zan dafa mana, na hawo sama na same shi a kwance a gado yana daddanna waya. Na ce, "Babu fa abin da za a ci a gidan nan." Sai ya saka hannu a aljihu ya zaro min yadin aljihu ya karkaɗe min ya ci gaba da danna wayarsa. Sai na samu kaina da tambayar kaina, menene role ɗin Sagir a aurenmu? Shi aikinsa kawai shine ya yi min ciki. Na shigo ciki na zauna akan bedside na ce, "Sagir, idan ni da kai da Uwani mun zauna da yunwa wannan," na nuna cikina, bai san babu ba. Ya kalli cikin nawa sai ya ajiye wayar ya ce, "To wai me kike so in yi? Ni fa ko kuɗin man da zan zuba a mota in fita bani da shi. Ko so kike a gani a daidaita sahu ake nuna ni a gari? Ko kuma so kike in ke bin gidajen masu kuɗi ina cewa allazi wahidin? Ko kuma dako kike son in ɗauka ko lebura ko kuma aikin mechanic?" Na fahimci abin da ya sa ya faɗi mechanic ɗin. So yake mu yi faɗa in yi zuciya in rabu da shi. Amma sai na ce, "I, so nake ka yi duk abin da ka faɗa, in dai za ka samu halak ɗinka."
Wai kai baka yi karatu ba ne ba? Ina takardunka? Ka karkaɗe su ka fita ka je gurin abokan Alhaji su haɗa ka da connection ɗin da za a sama maka aiki. Za ka iya zama kyakkyawan miji da zai iya zama uban da za a yi alfahari da shi. Ban san ya aka yi ba, kuma ina ɗaki sai gashi da folder ɗin takardu. Ya ce zai je gida ya kai wa Alhaji, sai kuma ya ce in na samo kuɗi a hannun Hajiya sai in taho mana da wani abin a hanya. Ni dai na rabu da shi, a raina ina cewa lallai gata mugun abu. Na tuno Sadauki da rashin zamansa a guri ɗaya. Tun yana ɗan ƙaramin sa Baffa ya nuna masa neman kuɗi. Sai na yi murmushi ina lissafin irin kuɗin da Sadauki zai tara in dai ya samu hanya. Ban kuma tabbatar da cewa Alhaji Babba ya faɗa kwata ba sai da muka je gidan few days after that. Mota ɗaya ce a compound ɗin, ita ma kuma daga ganinta na san an daɗe ba a hau ta ba. Komai babu. Ni sai na ga gidan kamar har wani duhu ya yi. Shi kansa ya rame, kayan jikinsa sun tsufa. Na gaishe shi ya amsa yana ta taɓe baki. Muka shiga cikin gida suna ta kallon cikina. Hajiya Babba har da ya min da magana. Wai da Inna ta hana ni komawa bayan ni ina son mijina. Ni dai ban ce mata komai ba, ita ma na ga ɗakinta. ‘Yar aiki ɗaya ce kawai, kuma ita ma na tabbatar ‘yan uwanta ne suka ɗauko mata. Hajiya Yalwati kam Allah ya taimake ta, ‘ya'yanta manya su uku sun yi NCE, sun fara teaching. Da haka su suke ɗaukar nauyinta da ƙannensu. Da za mu tafi su Murja suka ce za su bi mu, amma Sagir ya rufe idonsa ya ce babu wanda zai ɗauka. Sai da muka ɗauki hanya ne yake cewa wai nauyi za su ɗora masa in suka zo. Sai na tambayi kaina, ba shi ne namiji ba, babban wa uba, ba shi ya kamata ya ɗauki nauyin ƙannensa ba, amma shi ne mai gudun ciyar da su na kwana 2. Bayan mun je gida yake gaya min Alhaji ya haɗa shi da wani abokinsa, shi kuma ya haɗa shi da wani mutum da ya buɗe kamfanin siyar da motoci kwanan nan. Gobe zan je interview, ki mana addu'a. Idan aikin nan ya faɗa ko? Ba ƙaramin kuɗi suke da shi ba a gurin nan, kuma kin san accounting na karanta, harkar kuɗi. Ni dai na yi addu'a amma ban saka rai ba saboda ban sa ran zai samu aiki irin haka da wuri ba. Amma abin mamaki sai ga shi washegari ya zo da offer. Diyam, na samu. Wato manajan da kansa ya gani, ƙaramin yaro ne mai babbar harka. Kawai few personal question ya yi min, shi kenan ya ce, kawai ya ce min na haye. DM, you are talking to the financial secretary of Abacha Motors. Na riƙe baki ina dariya, ko ba don Sagir ba ko don ni kaina da abin da yake cikina, na yi murnar wannan aikin. Na ce masha Allah, alhamdulillah. Amma fa ka yi sa'a, abin da mutane sai su daɗe suna neman aiki ba su samu ba. Amma kai ka ga lokaci ɗaya ka samu. Ya yi dariya yana zama a kan kujera ya ce maybe mutanen da kike magana a kansu ba su san inda ya kamata su nemi aiki ba ko kuma ba su dace da aikin ba. Kin san appearance matters a lot a gurin neman aiki. Yanzu misali ni, kowa ya gani ya san na cancanta da post ɗin da na samu. Na zauna ina mamakin bragging irin na Sagir. Na ce komai fa a rayuwa yana da lokaci. Waɗanda ba su samu aiki ba lokacin samun su ne bai yi ba. Kai kuma da ka samu lokacin ka ne yayi. Ita rayuwa. Ya ɗaga min hannu. Kar ki ɓata min farin ciki na please, je ki kawo min ruwa. Na yi ajiyar zuciya na tashi. Ranar da ya fara zuwa ofis ne bayan ya dawo na tambaye shi, to an baka ofis? Da fatan sun fara baka aiki kana yi. Ya ce wane irin aiki kuma? Na ce rubuce-rubuce mana. Ba shi ne aikin secretaries ba? Ya yi tsaki ya ce fine sec fa aka ce miki. Ni harkar shiga da fitar kuɗi a kamfani ne kawai part ɗina. Beside ina da mataimaki, so shi zai ke handling ɗin duk ayyuka. Na ce so kai menene naka aikin? Ya ce kawai kulawa akan aiki kuma da kulawa da ma'aikata da kuɗaɗensu, kuma za su ke bani mai kyau. Shi kenan. Tunda aiki ya samu kuma shi kenan, Sagir ya koma tsohuwar rayuwarsa. In ya fita tun sassafe baya dawowa gida, wani lokacin ma har sai na yi bacci. Baya zuwa gida a buge, amma hakan ba wai yana nufin ya daina ba ne ba. Don sau da yawa in yana gyara kayansa nakan ji wannan warin a jiki. Sai dai ba ni da wani ƙwaƙƙwaran hujja. Yana ciyar da mu, duk da dai considering yadda yake kashe wa jikinsa kuɗi, baya yi mana yadda ya kamata. Amma dai muna cin abinci. Shi kuwa kullum cikin sababbin ɗinkuna yake. Yakan ce gwara mutum ya yi dressing sosai kar a raina masa hankali. Cikina yana ta girma abinsa, ni kuwa babu komai a raina sai fargaba, don kuwa har yau ban manta da wahalar da na sha a wancan haihuwar ba. Ga shi wannan cikin duk da cewa ɗaya ne a ciki amma ta fi wancan cikin girma. Wannan ya sa tun cikin yana wata 7 na tattaro kayana na dawo ƙasa kusa da uwani, kuma kullum Wayata tana kusa da ni. Dan wannan karon ba zan iya irin waccan haihuwar ba. Lokacin da muka je scanning tare da Sagir, bayan an gama min mun zauna, sai doctor ya ce, "Ina tsoron ba za ki iya haihuwa da kanki ba, dole za a yi miki CS ne." Duk muka buɗe baki da mamaki. Sagir ya ce, "Ta taɓa haihuwa fa doctor, twins ma." Doctor ya ɗauko takardar scan ɗin ya ce, "Tana da abin da a likitance muke kira da placenta previa. A ƙa'ida in aka tashi haihuwa ɗa ne a farko, sai an haife shi sannan sai mabiyiya ta biyo baya. But in her case mabiyiya ce a farko sannan ɗan. Meaning ko da a ce ta fara labour, to placenta ce za ta yi blocking babyn yadda ba zai fito ba, so babu yanda za a yi. Sai dai a yi delivering through CS." Na fara kuka, ni takaici na shine yanzu wai yanka ciki na za a yi fito da baby ni Diyam? Kai mata mun ga ta kanmu. Sagir ya yi tsaki ya ce, "Kuma menene abin kuka a ciki? Ke da ya kamata ki yi murna ma babu ke babu wahalar haihuwa, sai ni aka bari da wahalar kuɗi." Aka fitar da kwanan wata lokacin da ya zo daidai da satin da EDD na zai cika. Sai dai da sharaɗin in na ji naƙuda kafin lokacin mu yi sauri mu tafi. Na dage kullum da addu'a, na kuma gaya wa su Inna, su ma suka taya ni da addu'a har Allah ya nuna mana lokacin. Mama ce ta zo gidan muka tafi tare, dama Inna tun da na yi aure bata taɓa zuwa gidana ba. Tun a ranar da muka je suka ba mu gado muka kwana a can, suka yi duk gwaje-gwajen da za su yi, sannan washegari sai ga Hajiya Yalwati ta zo daga gidan Alhaji Babba. Har aka zo aka gama shirya ni babu Sagir babu labarinsa. Na ji duk jikina ya yi sanyi. An zo an ce lokaci ya yi, na ɗauko wayata. Kawai na yi tunani a kan kaina da na kirawo lambar Sadauki ko zan ji muryarsa. Amma na ji a kashe, na kashe wayar na ajiye. Ina tunani kamar ni kaɗai ce a duniya. Mama da Hajiya Yalwati suna ta lallashina suna min addu'a, a haka aka shiga da ni. Aiki mai bacci aka yi min sabida jini na ya ƙi karɓar na ido biyun. Don haka duk abin da aka yi ban sani ba har aka gama aka fito da ni ɗakin hutawa. A nan ne na ɗan farka kaɗan, na ga Inna a zaune kusa da ni ta riƙe hannuna, gefe kuma mama da baby a hannunta. "Sadauki," na faɗa cikin bacci, "Inna ki kira Sadauki ki ce ya zo ya duba ni." Sai na kuma komawa bacci. Sanda na sake farkawa doctor na gani da nurse a kaina suka yi min sannu. Daga nan na sake komawa. Sanda na yi final farkawa kuma babu kowa a ɗakin sai ni kaɗai. Na buɗe idona ina ta kalle-kalle, ina jin kaina yana ciwo, sai na hango Sagir a can kusa da window. Da alama waya yake yi, irin yadda na ga yana ba da respect ga wanda suke wayar ya sa ni son sanin ko wane ne, saboda ban taɓa ganin yana magana irin haka ba. Sai da ya gama sannan ya jiyo muka haɗa ido, ya yi murmushi ya nuna wayar ya ce, "My boss ya kira ya ji ya jikinki saboda na faɗa masa za a yi miki aiki. Yana da kirki sosai. Can you believe he paid for everything? Hatta har da ƙarin kuɗin ragon suna." Na rufe ido na ɗauke kai ina jin haushinsa har cikin raina. Wato abin da zai fara faɗa min kenan bayan an yanka ni an fito da jaririn da ya saka a ciki. Sai ya zo ya dafa kafaɗata, "I'm sorry ban zo ba tun jiya. Bana cikin jin daɗi ne. Shi ya sa na yi zamana a gida kawai." Sai kuma ya juya ya tafi gurin crib ɗin baby ya ɗauko yana murmushi. Na yi ƙoƙarin tashi amma na kasa, na ce, "Kawo min, menene?" Ya yi dariya, "Au baki ganta ba? Baby girl ce, so beautiful like her mothers. This is the first time da ya kira ni kyakkyawa." Ya ƙaraso ya sunkuyo yana nuna min ita. Ni ma na ganta kyakkyawa amma ta fi kama da shi. Amma sai na ga suna kama da 'yan biyuna. Sai dai ta fi su girma sosai. Na yi murmushi ina jin attraction so much like wanda na ji a kan 'yan biyuna. Na ɗaga hannuna na shafa kanta ina murmushi, ya ce, "Inye, Diyan an zama uwa, sai ki daina yi min rashin kunya, in ba haka ba zan saka ta ki rama min." Ya jima yana ta surutunsa shi kaɗai sannan ya mayar da bebin cikin crib ɗinta. Ya ɗauko waya ya yi ta ɗaukar da picture sannan ya zo ya kissing ɗina a goshi ya fita. Kwana 4 ne a asibitin, na ji ina son yarinyar sosai. Na ji tamkar na samu wani ƙarin dalilin da zan so rayuwa. Sau ɗaya Sagir ya dawo ya tambayi Inna ko akwai abin da muke buƙata. Ya ɗauki daughter ɗinsa sannan ya yi min sannu ya fita. Ko abinci ba a taɓa kawo mana daga gidan Alhaji Babba ba. Wannan ya sa ranar da aka sallame mu muka wuce gidan Inna. Shi ogan ma bai san an sallame mu ba sai da ya kira ni. Na ƙi ɗauka sannan ya kira uwana ta ce ai an sallame mu. Sai kuma gashi a gidan Inna. Wai ai ba a gaya masa zan zo gida ba. Ya gama rashin kunyarsa ya fita, Inna tana ta mitar abin. A raina na ce zaɓin ki ne dai. Tunda Hajiya Babba ta je ta duba ni a asibiti bata kuma Tunda Hajiya Babba ta je ta duba ni a asibiti bata kuma zuwa ba. Shi ma Alhaji Babba ko leƙe sai ya ce a ce min baya jin daɗi. Ni kuma na san.
Dan mace na haifa ne, da namiji ne da ko da rarrafe sai ya zo. Kullum in ina kallon yarinyar nan sai na tuno Sadauki. Lissafin mu ni da shi shine mu haifi girl mu saka mata Subaya. To ga girl ɗin kuma na samu, amma ba ta Sadauki ba. Ga shi ko sunanta ban sani ba, duk da na san ya yi mata huɗuba, gaya min ne kawai bai yi ba. Sai ranar suna da safe ya kira ni, an yi raɗin suna a gidan Alhaji, an saka mata Saratu, sunan Hajiya Babba. Na rintsa idona ina jin haushin sunan, na ce Allah ya raya. Za mu samu wani sunan da za mu ke gaya mata. Ya ce already na riga na sa mata Subaya. Na maimaita cikin mamaki, Subaya? Ya ce yes. Ko ba kya so? Na ce no, ina so. A ina ka samu sunan? Ya ce boss ne ya kira ni ya nemi alfarma duk sunan da aka sa wa baby a ce mata Subaya. Wannan dalilin ne ya sa na ce a dinga kiranta da haka. Shi ya sayi ragon suna, ya ƙarashe magana yana dariya. Na kashe wayan ina mamaki me yasa boss ɗinsa zai ce a gaya wa babyn mu Subaya. Ina ta tambaye ni suna, na ce mata suna Hajiya Babba ne za a ke ce mata Subaya. Ta maimaita sunan tana kallo na. An ɗan taru a gidan suna babu laifi, duk da cewa 'yan uwa ne kaɗai, kuma 'yan uwan da na san duk ɗaya ne. Sannan ni ba ƙawaye ba, ba maƙota ba, sai maƙotanmu na nan gidan da suka shishigo mana. Abincin suna ma Sagir bai yi ba, cewa ya yi ai ba shi ya ce in taho gida ba, don haka wanda ya kawo ni gidan sai ya yi abincin suna. Ragon sunan ma a gidan Alhaji Babba aka yanka, aka soya, aka kuma raba. Sai namu rabon aka kawo mana a kwano. Bayan suna mama ta zo ta ɗauke ni muka je asibiti. Ni na ɗauka wani check up za a yi min, sai na ga an saka min wani abu mai kamar allura a dantsen hannuna. Ashe abun family planning ne aka saka min na shekara 5. Sati na 2 a gida Sagir ya zo ya ce ai na warke haka, in shirya in koma. Haka ina kuka ina komai na haɗa kayana da na Subaya. Allah ma ya so Asma'u tana hutu, na ce ta zo mu tafi. Ita ma kuma tana shiga mota ya ce da izinin wa zan tafi da ita. Shi miji shi kaɗai ne mai making every decision, ita mace ba ta da nata ra'ayin, ko kuma ita mace ba ta da zuciya ne a ƙirjinta. Bayan mun koma gida ne na yi tunanin canzawar Sagir yana da nasaba ne da daughtersa. Yana son Subaya sosai da sosai, don zan iya cewa yana son ta fiye da komai a duniya. Kullum tana hannunsa, sai dai in baya gida ko kuma in zai yi feeding ɗinta. A lokacin ne kuma aka fara ɗaukar sabon section na makaranta. A lokacin 'yan set ɗinmu za su shiga SS3. Na yi wa Sagir maganar komawa ta school, sai ce ita kuma Subaya fa, ya kike so a yi da ita? Sai dai ki bari sai wani section ɗin, kafin nan ta yi ƙwari. Sai ya ƙara da cewa in kuma kafin nan kin kuma samun wani cikin shi kenan. Ban mayar masa da magana ba saboda bai san zancen implant ɗina ba. Haka na haƙura da zancen makaranta don babu yanda zan yi. In na ce zan kai ƙara ma bayansa za a bi. A ce in bari yarinya ta yi ƙwari. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.